ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد الحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, a kuma wannan cikin gari na Mina, amma Mina ta Naija, ba Mina ta Makka ba. Domin muna da Mina a Makka, muna da ita a ina? To ita wannan Mina ta Naija a nan gida Najeriya. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ziyara wacce shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau, ya kawo wannan jiha ta Niger. Shugaba ya zo domin ya halarci taro, babban taro na ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, wacce take ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda za a yi gobe a cikin wannan gari na Mina. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya gayyaci shugaba cewa lallai halarci taron domin tattauna muhimman lamura da suka shafi addini, kuma shugaba ya amsa. To ɗaki baya tafiya ya bar ragaya. Mu kuma muna nan a kusa, duk inda shugaba zai je muna ɗan gefe haka, muna ɗan zare ido. Wanda ne dalilin da ya sa kuka ga ga mataimakin shugaban majalisar alaramomi ta ƙasa, Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman daga Kano, sannan ga Saifuddin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, sakatare na kwamitin semina na ƙungiyar Izala na ƙasa, shi ma yana daga cikin waɗanda suka rufo shugaba baya, da sauran jami'ai na ofis da shugaba ya saba tafiya da su. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ita kuma Izala ba taron jama'atu za a zo ba, ko taron dambe za a zo sai ta shirya wa'azi. Wannan yasa ita kuma ta shirya wa'azi a daidai wannan lokaci. Sai za ku ga duk wani shugaba da wani boss na ƙungiyar Izala yana wannan wuri. In kuka duba can gurin, ga shugaban Izala na jiha. Duk Najeriya shi kaɗai yake da abu uku. Shi yake da rediyo, yake da agogo, yake da Izala. Ƙarya nake? A uku da wane ne babu? Akwai rediyo, sannan akwai agogo, sannan akwai Izala. Sannan ga Sheikh Adarawa ya taso tun daga Kontagora, shugaban majalisar malamai na jiha. Dattijon nan da yake ta gwagwarmaya wajen da'awa da karantarwa. Banda Allah babu wanda ya san adadin bayin Allah maguzawa da suka musulunta ta hannun wayannan bayin Allah. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. In ka ga gemun sa yayi fari sal, sai ka ɗauka ya girmi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Amma ba haka karatu yake ba. In aka koma aka bi diddigi aka lissafi, wallahi sai ka sha mamaki. Ba zai yiwu na tsaya wannan masallaci ba sai na yi addu'a Allah ya gafartawa Sheikh Kadi Sambo. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Kusan ya ƙara rayuwarsa yana karantarwa a wannan masallaci. Tun masallacin yana ƙaramin masallaci haka. Akwai lokacin da na zo na halarci wani course da Islamic Education Trust. Nakan halarci darasin da malam yake yi a cikin wannan masallaci. Allah ka lulluɓe malam da rahama. Allah ka sa aljanna firdausi ce makomarsa.
Sannan ba zai yi na tsaya wannan masallaci ba sai na yi addu'a ga mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ya lulluɓe kabarin malam da rahama. Allah ya sa yanzu haka malam yana aljanna Firdausi. Duk Najeriya ko jihar Kebbi bata ci moriyar rayuwar malam ba kamar jihar Niger. Babu jihar da malam ya ƙare rayuwarsa yana hidima wa addini da sunna a jihar kamar wannan jiha ta Niger. Na san malam ya yi shekaru a Bargu yana yin tafsiri, ya kuma dawo nan cikin garin Minna aka ɗora daga inda aka kwana. Daga nan kuma ya koma Kwantagora aka sake ɗorawa daga inda aka kwana har Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Malam ya yi hidima, ba wata ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomin jihar Niger da malam bai je ya yi da'awa ya yi wa'azi ba. Malam yana daga cikin waɗanda suka samun ƙaunar jihar Niger. Tun in za a gayyace ni sai an masa magana, ya mun magana sannan na zo. Har ya zama na mutanen Niger suka gayyace ni kai tsaye. Jihar Niger Allah ya mata ni'ima da yawa, ya mata bayin Allah masu son sunna, masu son addini. Sannan kuma ya yi mata gingima gingiman 'yan bid'a. Ita jihar Niger duka wai da tana da su. A saurara, a rayuwa ta sau biyu ina kan mimbari ana wa'azi ana harbi da bindiga, kuma duka sau biyu na a jihar Niger ne. Ɗaya a garin Ijagwagi, muna karatu da Alarama Nasiru Gondo, muna wa'azi ana harbi da bindiga. Yan agaji suka hahawo kan mimbari suka ce sun ba da rayuwarsu, a harbe su tukuna kamin a iso kan malam da Alarama. Na ce yan agaji duk su ku sauka ƙasa, duk suka sauka. Na ce mai harbin bindiga, in ka bani na sauko daga kan wannan mimbari dare, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Na ce kuma darasi ma ya canja. Na shigo gari nan da niyyar wa'azi da Tijanin da Inyasin duk ba ruwana da su, amma yanzu da Tijanin da Inyasin duka sai mun buɗe musu wuta akan wannan mimbari. Faka zafa Allah fi qulubihim ar-ru'ba, sai Allah ya jefa musu tsoro a cikin ransu. An dai faffasa kawunan yan agaji an kai su asibiti, amma duk saƙon da muke so mu isar mun samu damar isar da shi. Na biyu kuma wanda muka je da su Abubakar Gidado da shugabanni wani gari a nan gurin kan hanyar Beji, garin Beji da Alarama Ahmad Suleiman, shi ma Alarama yana kira a sai jihar sashi yana tashi. Alarama ya ce mu ya za a yi, na ce ya za a yi kuwa wanda za a ci gaba da wazi. Ya ce ba za a daina wa'azi ba, sai ya za a daina wa'azi ga wa'azi za a ci gaba ne. Kuma haka suna harbi da bindiga bai dakatar da wa'azi ba. Kuma a ranar daga jarumtakar yan agajinmu da tsiya-tsiya cikin masu harbi da bindiga sai da suka kamo guda biyu, aka sako su cikin bus ta ƙungiya, aka zo da su har cikin garin Mina. Sai ga yadda suka fara tonon asiri, yanzu ana so ya za a maganar ta mutu. Wani gingime mai malamin bid'a da ya turo su, Allah ya tona masa asiri, matsiyaci ba zan iya zuwa mu buga da shi gaba da gaba da hujja ba. Ya san yana zuwa za mu sa aya da hadisi mu bashi one blow seven die. Saboda haka shi sai ya fito, sai ya turo yan ƙwaya da bindiga cewa zuwa harbe mu. Wannan duka a jihar Niger ne. Sai za ce muku wanda jihar Niger ke da ahlus sunna, to kuma tana da ɗima ɗima, jibga jibga, gingima gingima, kekima kekima yan bid'a. To muna gode wa Allah madaukin sarki, yau ga sunna ta riga ta ci Niger da yaƙi. Yanzu yau ka tashi ka zagaya ko ina wuraren da da kamin ka shiga aiki ne, yau ba inda ba za a shiga cikin jihar Niger a karantar da sunna ba. Idan ka ce za a yi lissafi ma bin diddiki a cire yan inna rududu, ahlus sunnan jihar Niger sun fi yan bid'a jihar Niger yawa. Idan za a yi lissafi ba lissafin dokin rano ba, a yi yan tike dalla dalla, yan bid'an Niger ba su kai ahlus sunnan Niger yawa ba. Masallatai da ake da suna ahlus sunna a jihar Niger, shi yasa duk sanda na shigo jihar Niger sai na yi wa mataimakin shugaba na jihar Niger shi ma addu'a, marigayi Alhaji Inda Suleja. Wannan dattijo yana cikin dattawa da suka tsaya a jihar Niger suka ga sun yi aiki domin a tabbatar da cewa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu zama da kafafunta, ta samu gindin zama a cikin wannan jiha ta Niger. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ga kuma matasa nan suna ta tasowa. Yanzu matashin da ya jawo Sheikh Saifuddin Baki yana karanta Qur'ani, da an ɓoye shi ban gan shi ba sai ɗauka Balarabe ne da ƙasar Saudiya.
Amma sai ka leƙa da kyau sai ga wani baki tukururu haka shi ta zuba tilawa. Amma yana karatun Qur'ani ma da zaka ɗauka balarabe da aka kawo daga ƙasa mai tsarki. Irin waɗannan matasan ko ba shi kaɗai bane, suna nan birjan a cikin jihar Niger waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, ba ya ƙi diddige adadin su. Saboda haka shugaba, ku gode wa Allah, da'awa da kuka yi ta nasara. Wa'azi da aka yi a jihar Niger, Allah ya sa wa'azin albarka, wa'azi ya yi nasara. Ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan kore da kura goransa, sunna ta riga ta bazu, ta hane ko ina da ko ina. Allah ka gafarta wa mai gida Malam Abubakar Giro, Allah ka lullube shi da rahama. Ba za mu manta ba, Allah ya masa gata, wannan makonni da zai rasu a cikin kusan gaba ɗaya a rayuwar da'awa ya ƙare a cikin wannan satuttuka. Ana washe gari zai rasu ma, tsakanin magariba da isha sai da ya darasi a masallaci, kuma washe gari zai bar duniyar ba tare da ya sani ba. Kuma yadda yake da'awa da kira zuwa ga aƙida, wa'azin da ya na ƙarshen ma wanda daga shi Allah ya karɓi rayuwarsa, ya yi shi ne akan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Shine wa'azin ƙarshe da malam yayi. Daga nan ya bar mana wannan duniya, mu ci gaba da bugawa mu kuma har zuwa lokacin da Allah zai kira mai ma'ansa. Ba mutuwa ce abun bakin ciki ba ka mutu kan bid'a, ba bid'a mutuwa ce abun bakin ciki ba ka mutu akan shirka. Idan zaka mutu akan sunna, akan tauhidi da aqida da biyayya zuwa ga Allah, to mutuwa ba abun tsoro bace, mutuwa hutu ce. Allah ka sa wannan mutuwar tasu ta zama hutu a gare su. Yadda Allah ya azarta su da cikawa da kalmar shahada. Ina magana da 'yan agajin da ke rike da shi a mota, daga maganar a canja masa daga gidan gaba, daga gidan baya a dawo da shi gidan gaba, a cikin 'yan daƙiƙoƙi 'yan kaɗan Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Yana kalmar shahada, zufa da zuba a goshinsa. Ɗan agaji yake cewa ban taɓa ganin zufa irin wannan ba. Na ce yana daga cikin alamomi da suke nuna kyakkyawan cikawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu yamutu bi raqil jabin. Mu'mini in yazo mutuwa za ka ga goshinsa yana yin zufa. Na ce wannan ma alama ce da ta ƙara ƙarfa mana gwiwa, muka gane wannan hanyar ta wa'azi da tauhidi da kira zuwa ga Allah, to wannan hanyar ita ce hanyar da Allah madaukakin sarki yake so mu bi. Ita mutuwa ta malaman sunna abun bakin ciki ne ko ba abun bakin ciki bane? Domin malaman mu na sunna Allah ya musu gata. Yanzu nan Sheikh Saifuddin ya gama yin wa'azi, ɗa ne a wajen wa? Sheikh Yakubu Musa. Ba shi kadai bane, gidan Malam Yakubu in ka je, mahaddatan Alƙur'ani mai girma Allah da sun fi yaro 20, daga maza zuwa mai zuwa mata. Yazo nan ko ka kashe shi ai ka makara. Ai too late to cry when the head is cut off. Ya riga ya kyankyashe wa bidi'a bala'i. Ko yau ya tafi hannun ƙoba, bidi'a ba za ta ƙara zama lafiya ba. Malam Abubakar Giro kamin ya bar duniya sai da ya bar mana su Ustaz Hussein, suna nan suna ta da'awa, suna me, suna bugawa, ana ta gwagwarmaya. Yau in ka ce za ka ɗauke su Malam Habibu ya ƙaura, su Mujahid suna nan, an wo digiri, an wo digirgir, an haddace Qur'ani, forward ever, backward never. In ka je gidan su Farfesa Pakistan, abinda za ka samu kenan. Suna nan yara matasa su Jabir, sun je Madina an shawo sunna an ƙoshi, su tasu ma garari a garau, babu miss, ba su taɓa ganin laya ko guru ba. Can kusa da kabarin manzon Allah da almajiran sahabbai suka je suka shawo karatu. Kana gama da wannan matasan suka yi so bakin microphone, wallahi yan bidiya, I am very sorry, I am very sorry, I am very sorry. Sanda Malam Jafar yake dare suna cewa ya matsa musu lamba. Da Allah ya karɓi rayuwar shi, wani ce to fa mun samu sanyi sanyi. Ashe wasu san matsala tana baya ba. Da muka zo muka buɗe wa bidiya wuta, suka ce ashe Malam Jafar ba mai sassauci ne, fitinan ne, fitinan ne, ɗan gidan Haruna ɗan Kuli. To nan da aka rasa ɗan gidan Haruna ɗan Kulin ma, bidiya, matsalar bidiyar ita ce matsalar. Ita kan mutuwa dama kowa zai tafi. Qur'ani ya ce aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Yace kullu man alaiha.
كل من عليها فان ربك ذو الجلال والإكرام.
Yace qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Yace alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut.
وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياكم.
Na'am.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Yace innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Daga nan sai ya kaga.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Yace wa ma Muhammadu illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Yawa.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Sai Allah ya ce lahu shakirin.
وسيجزي
Duka wayannan ayoyin darasin da suke gara mana shine mutuwa kan dole za ta same ka. Amma me ake mutu so in zaka mutu, ka mutu da me? Ka mutu da imani, ka mutu kan aqida, ka mutu kan tauhidi. Allah ka gafarta mana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da akwai wanda Allah zai bari a duniya don matsayinsa, da ya bar mana annabi. Da akwai wanda Allah zai bari don yawan masoyansa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari don kirkin shi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari don ƙaunar da yake wa al'ummarsa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari don haƙurinsa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari don kyautarsa, da yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari don kyakkyawan mu'amalarsa, da yanzu manzon Allah yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari don albarkarsa, da yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Allah baya barin wani dan wani, kowa lokaci kawai ake jira. Shi yasa ba a bar mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ga manzon Allah da kansa bayan an yi sallah ya waye cikin masallaci, ya kalli sahabbai ya ce inna abdan min ibadillah ikhtarahu Allah bayna ad-dunya wa ma indahu fakhtara ma indahu. Manzon Allah ya ce akwai wani bawa cikin bayin Allah, Allah ya bashi zabi ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma wajen Allah. Wannan bawan ya zaɓi ya koma wajen Allah. Sahabbai suka ji launin bawa da ƙarfin imani yake, amma ka da maka da zama a duniya ka ce ka zaɓi ka mutu. Sai aka sai na Bakar yana kuka, aka ce kukan me kake yi? Da manzon Allah ya ba da labarin wani bawa mai ƙarfin imani. Yace ba ku gane ba, ba wani ne bawan ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari akan kansa ne. Shi Allah ya ba zabi ya zauna a duniya ko ya bar duniya, ya zaɓi ya koma wajen Allah. Manzon Allah ya kusa ya rabu da mu. Sai da Bakar shi gano fikirin da ke cikin karatu, saboda annabawa su ba karɓar rayuwarsu sai ayi ne, sai an sanar da su, sai annabi izinin su, ba karɓar rayuwarsu. Shi annabi sai ya zo an ce to ka shida ko kana buƙata a ƙara ma lokaci? Ya ce Allah dan bar da ya dan ƙara da shi, shekara nawa kake so a ƙara maka? Annabi Musa da mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar ransa, bai ba shi notice ba, naushin mala'ika mutuwa yi. Wani zai ce a naushi mala'ika mutuwa, to wanda ya kai ne, wanda ya isa ne. Kai ba mala'ikan mutuwa ba, ko mala'ikan kashe gobara kai suka dausa. Mala'ikan mutuwa fa, kai ko ifritun min aljinni zaka dausa, ko wani katon yamuri da ya ci amala sosai ya gidu kana za ka gwada naushin sa. Mala'ika ya ce ya Allah, ka tura min karɓo rayuwar wanda baya son mutuwa. Allah ya ce to je ka samu Annabi Musa ka ce masa in yana son ya ƙara rayuwa, ya samu dabba kamar tinkiya, ya ɗora tafukan hannayensa a kai.
A ƙirga yawan gashin da hannunsa ya taɓa, a ƙara masa shekaru kamar wayannan. Aka ce ya kai annabin Allah, Allah ya ce in kana so a ƙara maka ga yadda za ka yi, za a ƙara maka adadin shekarun da Allah kaɗai san iyakarsu. Ya ce to shekarun suka ƙare kuma sai a ƙaƙa? Mala'ika mutuwa ya ce a ina da ina jira mana, in suka ƙare kuma on your marks ready, sai ya zo ya ɗauka. Annabi Musa ce da haka ne ƙarin bai da amfani, a faɗa Ubangiji na amince a karɓi rayuwa ta yanzu. A lokacin aka karɓi rayuwarsa. Annabi Dawud mutum ne mai kishin iyalinsa, in zai bar gida ko ina kukullewa ake. Ran nan kawai an kukulle ko ina, sai ga wani mutum a tsaye a tsakiyar gidan. Hankali security ya tashi, ta ina wanda mutumin ya shigo? Amma saboda kwarjininsa an rasa yadda zai yi mashi magana. Can sai ga Annabi Dawud ya zo, aka ce ya annabi Allah, an samu matsala, duk yadda aka kukulle gida kuma gida irin naka na sarauta, ga wani mun gani a tsakiyar gidan. Yace ta ina shiga? Suka ce ba mu sani ba. Yace mutum ya shigo har cikin gida ba? Yace to bari in ƙarasa inda yake. Ya je ya same shi tsaye, ya ce man ant, kai kuma kai ne wa? Ya ce ana alladhi la yahabul muluk. Ya ce ni ne wanda bai tsoron sarakuna, sannan kuma kulle gida baya hana ni shiga. Annabi ya ce na gane ka, na gane ka, na gane ka. Ya ce ka gane ne? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ni ne wa in ka gane ne? Ya ce anta malakul maut. Ya ce kai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce ƙwarai da gaske ne. Ya ce me ke tafe da kai? Ka zo aiki ne ko ka zo ziyara? Ya ce na zo aiki ne. Ya ce kenan shekarun da Allah ne wa mun sun kare? Ya ce ƙwarai da gaske sun kare. Shi yasa Allah ya turo ni, idan kana buƙata karɓi rayuwarka, amma sun riga sun kare. Idan kuma kana so Allah ya ƙara maka, sai ya ƙara maka. Ya ce to akwai an ƙara min ma za su sake karewa. Ya kai mala'ikan mutuwa, ka faɗa Ubangiji na amince a karɓi rayuwa ta yanzu. A lokacin aka karɓi rayuwar wa? Aka karɓi rayuwar Annabi Dawud alaihi salam. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, wace shi ake zagi, marasa kunya, masu baƙaƙen idanu, masu baƙa aƙida, suna nan suna yawo kan baƙar kwalta, ga baƙar hula, ga baƙin wando, ga baƙar zuciya, ga baƙar aƙida, ga baƙar kwalta. Allah ka haɗa su da sauro. Ba san da musu wannan addu'ar ba. Suke zagin Aisha. Duk ɗan shi'an da ya zagi Aisha ya zagi uwarshi, inda har ya ce shi mai imani ne. Aisha matar waye? Matar manzon Allah. Iyaye masu imani ko ba iyaye masu imani ba ne? Ni na faɗa ko Qur'ani ne ya faɗa? Ana rama babu aya.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce wa azwajuhu, matan shi, shiwa annabiyu, kamar yadda aka faɗa farkon ayar. Ummahatuhum, iyayen su waye? Farkon ayar ta ce annabiyu aula bil mu'minina. Kina da magana kan annabiyu ne da almu'minuna. Sai aka ce wa azwajuhu, hudun nan annabiyu, ummahatuhum ɗin nan suwa, hum ɗin nan almu'minuna. Kenan da kai mai imani ne sai ka zagi Aisha, Allah kuma ya ce Aisha uwar masu imani ne, wa ka zaga? Ko shi ya zaga. Eh, ran shi ka zagi Aisha ka more, to ka zagi uwarka. In kana da imani ko da ma kai arne ne, babu da matsala. Wannan shi ya ce ni ba uwata bace, muka ce ba matsala, ba uwarka bace, mun san uwarka. Fa ummuhu
وأمه هاوية.
Yayi wace ce hawiya?
وما أدراك ما هي.
To kai shi ta kabaro kai ka dawo. Ya karatu bai da wani ganewa. Tun da Aisha ba uwarshi bace, ba sai ce uwarshi. Fa ummuhu hawiya. Kai daga sunan ba za ka ji ba daɗi. Ha wuya. Tun daga sunan za ka gane akwai musifa da bala'i. Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a ɗaki na, kuma a ranar kwana na, kuma ina rungume da shi yana tsakanin kirjina da hannuwana. Ta ce yana cikin wannan yanayi sai ga ƙani na shigo da ashwaki a hannunsa.
Sai na ga manzon Allah yana kallon ashwakin. Sai na ce, ya Rasulullah, kana so ne? Sai manzon Allah ya min ishara ya ce yana so. Ta ce sai na karɓi ashwakin, sai na karya, inda ya fara amfani da shi sai na miƙa mai kayan shi. Yanzu yana riƙe da wanda ba a yi mai ba, ba amfani da shi ba, yana da tauri, annabi bai da lafiya, ba zai tattaunawa ba. Ta ce na sa ashwakin a bakina na tattauna, sai da ya laushi, ya jika jagar da yawuna, sannan na miƙa masa, ya karɓa, ya sa bakin sa ya rinƙa goge bakinsa. Aisha radiyallahu ta'ala ta ce sai da Allah ya haɗa yawuna da yawun bakin shi a ran da zai bar duniya. Ku faɗa ban ba Aisha ba wa ya samu wannan. Ta ce yana cikin wannan, ta ce sai yana cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Ta ce sai na ga ashwakin ya faɗi. Nan take na gane mala'ika mutuwa har ya shigo, har an ba manzon Allah zaɓi ya zauna a duniya ko ya koma wajen Allah, ya zaɓi fir rafiqil a'la. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me wanda yake gwada maka? Abin da yake gwada maka, babu wani wanda ya tsira ko ya kuɓuta, babu shi. Sai na Abubakar radiyallahu an, sanda zai rasu, su ma yake yana farfadowa, su ma yake yana farfadowa. Bayan ya suma ya farfado, akwai wani a kusa da shi ya ce wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi rabi'ul yatama ismatun lil aramili. Sai na baka ya ce fa zaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar, bayan an soke shi da wuka, yana kwance ba lafiya, an ba shi nabiz ya sha, ya fito ta inda aka soke shi da wuka, nabiz ja ne yayi kama da jini, ya haɗe da jini ba gane ba. Sai da aka ba shi madara ya sha, yana sha sai gashi ya fito ta ina? Sai gashi ya fito ta wannan wuri. Daga nan gane uwar hanjinsa an riga an huda ta, ba zai mai ba, ba zai rayu ba. Nan take tambaya ce, man qatalani, waye kashe ni? Aka faɗa masa Abu Lu'lu'atal Majusi ne. Yace alhamdulillahi alladhi lam yaj'al maniyati ala yadi rajulin yadai al-islam. Godiya ta tabbata ga Allah da bai sa mutuwa ta a hannun musulmi ba. Allah ya bari arne ba majusi tsantsa, arne original, not photocopy, ya zama shi ya kashe. Nan take aka ce sai kai wasiya wa za a ba kalifanci. Wani ce ga ɗanka Abdullahi dan Umar, ya girma, ga ilimi, shi kuwa dacewa. Ya kalle shi ya ce ba dan Allah ka faɗa ba. Ya ce ya zaka ce ba Abdullahi ɗana kalifanci wanda ya taɓa sake matarsa tana jinin haila? Sai da annabi ya umarce da na dawo da ita, na sa shi dawo da ita. Wai bai cancanci ya khalifa ba saboda ya taɓa sake matarsa tana mai kamin ya sake tana jinin haila, bai taɓa sanin haramun ne ka sake matarka tana jinin haila ba. Sai da ya sake ta, sai na Umar ya ba manzon Allah labari, manzon Allah ya ce murhu falyuraji'uha, je ka ce masa ya dawo da ita har sai ta gama ta samu tsarki, daga nan ya ga dama ya sake ta, ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta. Daga nan ko bai ƙara samun wannan dokar ba har ya bar duniya. Amma wannan kadai ya sa sai na wani na ganin bai kamata a bashi khalifa ba, ya taba sake matar shi, ya taba saba wa sunna sau ɗaya wajen saki, a lokacin ko bai san sunnar ba. Wai yanzu aka zo Najeriya aka ce sai sikirini kamin a baka sarkin gargajiya, sai an ga sunna nawa ka rushe, wani ba ya rushe 750 ba. A ce sai an bincika sunna nawa ka rushe kamin a baka sarkin yanka, balle a ce kamin a ɗauke ka gwamna ko ciyaman da local government. Allah ka gafarta mana. Wanda ya zo biyo yan boko mu nan gurin da hannu hagu suke cin abinci, ga shugaba na kullum rigima yake da su, ba su sani ba, ba karantar da su. Kai Allah ka gafarta mana. Yace buƙata ta guda ɗaya ce, ku je ku samu Aisha uwar mu'mine ku roƙe ta ɗakin ta na inda ana ka binne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana ka binne Sayyidina Abubakar. Buri na da ya saura a duniya shine dan filin da ya saura ni ma in na mutu abin da ne auren. Ku je ku roƙe ta. Nan za ka ce ya ka roƙo Aisha, aka ce to gashi roƙon Sayyidina Umar yana so a kawo shi a nan. Aisha ta ce Allahu akbar, dan filin nan da na ajiye kaina ne, in na mutu abin da ni ga mijina ga babana. Ta ce amma na fifita Sayyidina Umar akan kaina, a kawo shi abin ne shi a wurin, ni kuma in na mutu a kai da makabartar musulmi. Aisha radiyallahu anha sanda aka binne manzon Allah cikin ɗakin da ta zauna cikin ɗakin ba hijabi.
Da aka binne Sayyidina Abubakar, ta kan zauna a ɗakin ba hijabi. Daga nan da aka binne Sayyidina Umar a cikin ɗakin, bata ƙara zama a ɗakin ba hijabi ba, saboda akwai kabarin wanda ba babanta ba, ba mijinta ba. Baba mutum yana da rai ba ne, kabarin sa ba ta yadda ta tsaya kusa da kabarin ba hijabi ta tare da ita ba, saboda ba muharramin ta ba ne, ba babanta ba ne, ba mijinta ba ne. Ku ji tsatsauran riko da sunna irin da su Aisha radiyallahu anha. Aka zo aka fara sai na Umar, har halin da yake ciki sai da aka ga farin ciki a fuskarsa. Yace ina mutu ku ɗauke ni, idan kun je wajen Aisha ku ce Umar yana sallama. Na shekara ya ce kar ku ce Amirul Mu'minin, fa inni lastu al-yawma amiral mu'minin. Yanzu ni ba amirul mu'minin ba ne. In kun ɗauke ni kun kai ku ce Umar yana sallama. In ta ce ku iso da shi, ku shiga da shi. In ta ce ta fasa, kar ku da ku rigima da ita. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ku ce da ni makabartar masu imani. Wannan yasa aka ɗauko sai na Umar, aka yi me? Aka binne shi a cikin ɗakin. Mafarkin Aisha ya tabbata, ta taɓa yin mafarkin watanni guda 3 sun faɗo a cikin ɗakin ta. Ashe watan farko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata na biyu shine wa? Sai dai Abubakar, wata na uku shine wa? Sai tare suka rayu a duniya, da suka mutu wuri ɗaya aka binne su, kuma tare za su tashi ranar tashi alkiyama. Amma dan shi ya ce wa'annan duk mutanen banza ne, amma shi uban shi da ya turo shi duniya babu tarbiyya, shi mutumin kirki ne. Amma Abubakar da Umar mutanen banza ne. Kaɗa shi a yayi asara. Allah zai bari abin da manzan Allah tare da mutanen banza? Allah zai bari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mazinaciya da suka ce Aisha mazinaciya ce? Allah zai bari a haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazinaciya annabi aure ta? Kai ba wannan ba, Allah zai bar annabi aure ya ruta? Yakin Badar fa aka je za a yi, manzo Allah na daidaita sahabbai da wata tsumangiya ya zungure wani sahabi da ake cewa Sawad. Sahabi ya ce ya Rasulullah, laqad aujata ni, ka ji mun ciwo. Manzo Allah miƙa masa ya ce rama, sarkin adalci. Sai ya Rasulullah, ta ya kai kana da riga, ni ko ban da riga sanda ka zungure ni. Manzo Allah ya ce riga, sai ya ce a riƙe mashi. Ya ce rama. Wannan sahabi ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana goga jikinsa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa ya haka? Ya ce ya Rasulullah, wallahi ba zafi na ji ba. Yau na zo jihadin nan ba so nake in koma gida ba, shahada nake so in samu daga nan in wuce. Ina so abin da zan yi na ƙarshe a rayuwata, fatar jikina ta gogi fatar jikinka. Ya ce na san ba zan je gaban Allah fatar jikina ta gogi fatar jikinka sannan a ce in wuce wuta ba, alhali fata ta taɓa ta haka. Annabi ya masa addu'a, ya masa fatan alkhairi. Da Allah na ƙarya yake, annabi zai ce mar ƙarya yake ba. Yanzu ba zai tafi wuta ba saboda me? Fatar jikinsa ta gogi fatar jikin wa? Annabi Muhammad. Sau nawa ta goga? Sau ɗaya ko? To ba ta shi ba. Shi sau nawa fatar jikinsa ta taɓa fatar ta?
Allah kaɗai ya sani.
Wanda suke kwanciya a shimfiɗa ɗaya, su lulluɓu da mayafi ɗaya, manzon Allah ya kwanciyar aure da ita, ya sa mata maniyin sa mai albarka da maniyin manzon Allah a jikinta ta wuce wata jahannama. Kai dan shi'a domin kai ne tsinan ne. Sai na Usman yana karatu Alƙur'ani mai girma. Ƴan ta'adda suka dirko za su yi ne, za su kashe shi. Kuma dama sahabai sun ba shi shawara, suka ce ‘yan ta'addan da gaba mu dama mu yaƙe su. Ya ce ba zai zama sanadiyar azara takobi a cikin al'ummar annabi ana kisa ba, ba zai yi ba. Suka ce to kai hijira ka bar garin. Ya ce maƙwabtaka man ƙara rayuwa ta yana maƙwabtaka da annabi sai bayan annabi ya mutu kuma in bar garin. Ai ba zan yake da maƙwabtaka ta da annabi ba. Suka ce to in haka ne sai ka sauka ka bar musu mulki. Ya ce in na sauka duk shugaban da aka rada za a bar tawa ya ce shi ma sai ya sauka. Na sunnantar da wata sunna mai hatsari, saboda haka ba zan sauka ba. Suka ce to wallahi za su kashe ka. Ya ce ban da bakin ciki dan sun kashe ni, akwai ajiya da na baiwa Allah har guda 10 da na san zan same ta. Wata ajiya ka baiwa Allah? Ya ce na karɓi kalmar shahada a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ajiya ce da na baiwa Allah. Ya ce abu na biyu, Yace ban taɓa yin zina ba zamanin jahiliya balle lokacin musulunci. Yace abu na uku, ban taɓa sata ba a zamanin jahiliya balle me? Balle lokacin musulunci. Yace abu na huɗu, na yi wa manzon Allah mubaya, muka gaisa da shi hannu da hannu. Tun daga nan da muka gaisa da annabi hannu da hannu, ban taɓa yadda na taɓa al'aurata da wannan hannun ba, saboda hannun ya taɓa taɓa hannun annabi. Bayan wannan ma ya ce manzon Allah ya yi amfani da hannunsa ya yi mubaya a madadina a lokacin da aka je me izu bai unaka ta shajara kenan. Sai ga Usman baya nan, manzo Allah ya daga hannunsa ya ce hazihi li Usmana, wannan hannun tawo yanzu ta koma hannun Usman, ya dora akan hannu ɗaya yayi mubaya. Sai da ƙirga abubuwa guda 10 a ciki yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yanta bawa, bawan zai fanshe shi daga shiga wuta, ba zai je wutar jahannama ba. Kan bawan zai fanshi nasa, hannayen bawan su fanshi nasa, kafafun bawan za su fanshi na wanda ya yanta su. Saboda haka bawan zai yanta, matuƙar halittar bawan cikakkiya ce, ta yanta gangan jikinka gaba ɗaya, ba za ka shiga wuta ba. Yasa tun da na ji annabi ya faɗi wannan magana, ba a taɓa samun ranar juma'a ba sai na sayi bawa na yanta. Idan juma'a ta zo ban da kuɗin sayan bawa, ko ga kuɗin babu bawan da zan siya, ya ce kamin juma'a ta sake kewayewa sai na samu kuɗin ko na samu bawa na siya na yanta. In juma'a ta gaba kuma ta zo in sake siyan wani bawa in ƙara yantawa. Yasa ba irin da ake tsoron waye zai mutu ya tafi lahira ba. Haka suka dirko, da suka dirko yana karatun Qur'ani yana azumi, suka ɗaga takobi za su sare shi. Matarsa Na'ila ta zo ta tsaya ta ce sai dai a fara da ita. Aka kai masa sara ta sa hannu ta tare. Ka ji mata Ahlus sunna. A kawo miji sara takobi ta sa hannu ta tare. Me yake zama ne irin matan mu yanzu nan da masu dan bid'a bid'a da waye nan? Dama jira take mijin ya mutu a kasa ba ta kwashi da banta. Aka zo za a sare shi da ci o. Wallahi za ka aure ne mace mai aqida ne, mace mai addini, mai ilimin addini da aqida. Ko zamanin Sardauna mun ga irin wannan. Da aka yi za a kashe Sardauna, matarsa da ciki ta tsaya gaban Sardauna ta ce sai dai a fara kashe ta kamin a kashe mijinta. Ba mai kashe mata miji ita tana duniya. Aka ce ki kauce ta ki. Aka ranta ma buɗe ta tarbi bula din. Ita buɗe da ya fara samu ta faɗi ta mutu kamin a kashe mijinta. Saboda mai? Saboda aqida da ilimi da tauhidi. Ƙarshe suka ɗaga takobi suka sari Sayyidina Usman. Jini ya fantsamo ya zuba akan Qur'anin da yake karantawa. Sai jini ya ɗauki yadda kan wata aya da Allah ya ce fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Allah ya ce da sannu Allah zai rama maka. Allah amma dai ya koma zuwa gaba. Ya koma zuwa ga Allah. Amma da me? Da imani da aqida. Shi yasa imani ko karku yadda ku yi wasa da shi. Aqidar ka nan ba wasa da ita. Shine jari. Uwar kuɗin kenan. Kar ka ne wajen neman riba ka rasa uwar kuɗi. Tsara aqidar ka da kyau. Tauhidin ka riƙe shi gamgam. Aqidar nan kake wasa da ita, riƙe ta gamgam. Duk matsalar da ka je da ita a lahira, in aka samu tauhidi yana da sak, kana kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, in Allah ya yarda za ta gyaru ka je aljanna. Amma aqida, tauhidi, la ilaha illallah tana samun matsala, kana taka fulo na kiyama, kowane ne gatanka, wata Allah madaukakin sarki zai sa wuta. Sai ku riƙe aqida, ku riƙe tauhidi. Malamai ku sa darussan aqida da tauhidi a masallatai. Nan ana karanta Fathul Majid, nan ana karanta aqida Wasitiyya, can ana karanta aqida Dahawiyya, can ana karanta al-Irshad ila Sabil Itiqad na Allama Fawzani, can littafai ku babbaza ko ina ai ta karantawa, ana koya mutane tauhidi, ana gaya wa mutane su gane wane ne Allah, su gane ubangiji su, su karanta Allah da bauta, su gane wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kada shi da biyayya da da'a. Duk rigimar da za a je a lahira Allah da sai an tafi aljanna. Amma da aqida ta samu matsala, wallahi qurun kus an riga an gama. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Mai Allah zai musu su yi aiki da wazi.
لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
لهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
في ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun.